To, yau fa jama'a, yau muna ɗauke da asirin fitar da taurari a cikin sauƙi, taurarin sa'a. Eh, insha Allah rabbi, idan kana son kai wani muhimmin abu kuma kana tunanin ma ko za ka yi nasara, ko kana son za ka tambayi wani maƙudan kuɗaɗe, ko kana tunanin za ka yi nasara, ko za ka yi wani abun kana kokwanton ko za ka yi nasara ko ba za ka yi, ko kuma kana kokwanton karan kanka, ko kuma akwai rayuwar da kake kokwantanta a kanka. To insha Allah rabbi, wannan asiri ne na fitar da taurari a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi kuma take muna fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban. Wayan mutanen mu da suke kira mu, suke tura mu saƙonni ta, suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah rabbi, muna farin ciki sosai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka, wato Ɗan Malam TV. To insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani, yau ma muna ɗauke da zazzafan mujarrabin asirin fitar da taurari a cikin sauƙi. Eh, insha Allah rabbi, wannan fitar da taurari ne, taurarin sa'a. Insha Allah rabbi, idan za ka wani muhimmin abu kuma kana tunanin ma ba za ka yi nasara ba kuma kamar tuntuni, to insha Allah rabbi, ina kai maka wani ka fitar da wannan tauraron suna su bayyana komai. Insha Allah rabbi, kaga za ka yi komai ne ba da ka ba. Insha Allah ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asirin mu za ku riƙa samu kai tsaye da izinin Allah nan take.